نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah da ya ƙara sada mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Almanar, don ci gaba da karatu cikin littafinmu na Alƙaulu Thamin min Qasas Ibn al-Uthaymin, littafi da yake koyar da mu ingantattun ƙissoshi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda suke cike da ɗimbin ababen la'akari da ababen lura. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ke ciki. Yau 10 ga watan 7 shekara 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta dace da 22 ga watan 1 shekara 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu fara karatu cikin ƙissa na almutakabbir, ƙissa na mutum mai girman kai, wani bawan Allah mai girman kai. Za mu ji me ya ƙunsa. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo hadisi daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu. Wata rana wani mutum yana tafiya cikin tufafi wanda shi kanshi na bashi sha'awa. Yana tafiya cikin takama, yana jikin shi na burge shi, kwalliyan shi kanshi tana burge shi. Wai akwai kwalliyan da mutum zai yi shi kaɗai ya dinga kallon jikin shi, yana jinjina ma kanshi, yana ganin ya ɗau yawon ku da kyau. To shi sai abin ya shige shi, girman kai ya shige shi, ba yana mamakin kyan shi ko yana jinjina kyan shi ba ne kawai, a'a, tafiyan da yake yi kuma sai ya zamto akwai girman kai da nuna isa da takama da ni'iman da Allah ya mai. Kun ga wannan kuma babban abu ne wanda yake musulunci bai yarda da shi ba. An fahimta? Girman kai yana cikin manyan kaba'ira wanda suka iya jawo ma mutum halaka ko shiga wuta ranar alkiyama. To sai yana tafiya yana takama, yana jiji da kanshi, yana ba kanshi sha'awa shi ma. Murajjalun ra'suhu, kuma ya taje kanshi, kanshi a taje sosai, ma'ana ko ta wani ɓangare yayi kyau sosai. To yahtalu fi mishiyatihi, yana nuna isa da takama a tafiyansa. Tafiyan ma sai ta canza, ya zamto na takama da nuna isa. Iz khasafa Allahu bihi, saboda wannan aikin da yayi kawai sai Allah ya kisfe shi a cikin ƙasa, sai Allah ya sa ƙasa ta buɗe ya zirma kawai. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan bawan Allah yana nan yana ta nutso a cikin ƙasa har zuwa ranar alkiyama. Zai yi ta nutso cikin ƙasa yanda aka yi mu Qarun ko inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi wa atainahu, Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda. Shi ma daga ƙarshe da gidan nashi da yake ji da shi Allah ya kisfe shi. To kun ga wannan ma da kayan da yake takama da su, da kyan da yayi, wankan da yayi, da kwalliyan duka sai Allah ya ƙasa da shi, yana ta nitso cikin ƙasa, yana kutsawa, haka zai yi ta yi. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ce har ranar alkiyama. To inda abin tambaya yake a nan shine, to da aka kisfe shi ya mutu ne sannan yake ta yin ƙasa ƙasan, sai yake ta shan azaba bayan a rayuwa ta biyu kenan. Kun ga mun ce sai da ya mutu, ana kisfe shi ya mutu, sai Allah ya sa aka yi ta ƙasa ƙasa da shi, ma'ana aka dawo mai da rai rayuwa na nawa? Na biyu, na barzahu ko? Kun san rayuwa uku ne, akwai rayuwa ta duniya, akwai rayuwa ta barzahu wanda take tsakanin duniya da me? Da lahira, da kiyama. Haka ne, duk rayuwar da za a yi kamun kiyama shine barzakh. To akwai kuma rayuwa bayan tashin alkiyama, bayan an tashi mutane daga kaburburansu. To kun ga idan muka ce sai ana kisfe shi ya mutu, saboda wannan kisfewan zai wuya ɗan adam mai rai, ko rai 10 ne da shi, ko 50 ne, ko 100 ne.
Wannan kisfewan ba za ka wuce ƙasa ta ɗaya ba, za ka mutu, duka rayukan za su tafi. Haka ne? To kenan sauran azaban azaba ne na me? Na barzakh, wanda ake ma mutane a cikin kabari. Wannan yayi daidai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an tafi da shi sama, an nuna mai wasu mutane da ake musu azaba kala kala. Kun ga su ma wa'annan azaban da ake musu, ga na mazinata, ga na masu cin riba, ga na masu kaza, ga na masu kaza. To kun ga wannan abu ne ake musu su ma bayan mutuwansu, ake musu wani azaba a rayuwa ta biyu, ita ce rayuwa ta barzakhiyya ko? To saboda haka fassara na farko da malamai suka yi kenan, cewa da aka kisfe shi sai da ya mutu, sannan aka ci gaba da mai azaba. Wannan azaban zai zama ci gaba, ba zai nitse ya kai ƙas inda ake so ba har kiyama ta tashi. An fahimta? Wannan kuma iko ne na Allah. Wani zai yi tunani, to wani irin tafiya ne wannan? Shekaru dubbai, amma a ce ba a kai wani gu ba, a ce an wurgo ka daga sama ne kan ka kai ƙasa wai shekara miliyan, zai yiwu? To rayuwan barzakhu ba a ƙiyasta shi da na duniya, saboda ba wanda ya taɓa zuwa ko? Inda dai baka je ka gani ba, ba ka taɓa kwatanta shi da abin da ka gani ba. Ita rayuwar duniya da na lahira da na barzakhun duka ba wanda zai iya cewa ga yanda take, sai wanda ya gani. To mu kuma mun ga guda ɗaya ne. Wanne muka gani? Na duniya. Saboda haka shi yasa kuga ana faɗin nau'in azaban kabari. Kaji an ce da mutum makusantansa na barin kabarin za a tashe shi, kuma da za ku koma me za ku gani? Za ku gan shi a kwance ko? Ko za ku ga an tashe shi ne? Za ku an ce an fara mai ni'ima ko azaba daga tafiyan waɗanda suka kawo shi. Amma da za ku koma ku buɗe shi, za ku ga wannan ni'ima? Za ku ga wannan azaba? To da wannan ne wasu masu aiki da hankalinsu, wanda suke wakilta hankali a gabansu, suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa la yu'minuna bima wara al-maut, su ba sa yadda da duk abin da ke bayan mutuwa, ƙarya ne. Akwai mai faɗi proudin ma yake yana ana la uminu bima wara al-maut, ni ban yadda da duk abin da ake faɗi game da bayan mutuwa. Ma'ana shi duk abu rayuwar da ta wuce, in an ce ɗan adam ya mutu, bai yadda akwai wani abu da zai faru ba kuma. Kun ga wannan zai zamto bai da tausayi a rayuwar shi. Irin su ne ba su yadda da talauci ba, ce in ka zama talak duk yanda za ka yi ka yi kuɗi kawai, saboda rayuwar nan a duniya ce, in ta wuce ka kayi losing kawai, ba wata ta biyu. Amma mumini fa, an ce ma ita duniyan ita ce kurkukun shi ko lahiran ita ce aljannansa. To kun ga ba zai damu dan ya rasa abin duniya ba, zai dinga tunanin lahira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sai fassara ta biyu, masu cewa da aka nitsar da shi saboda azabtarwa, Allah ya ƙi barin shi ya mutu, zai yi ta tafiya. Kun ga duk wasu asbab na mutuwa, dalilan da zai sa ya mutu, ai duk sun tabbata ko? Ko ba su tabbata ba? Wannan nitsan a ƙasa ai abu ne wanda ya wajabta ɗan adam ya mutu ya gama, amma Allah zai bar shi dan azabtarwa. Haka za a yi ta yi, za a yi ta yi, ba zai mutu ba sai ran da aka hura ƙaho na mutuwa gaba ɗaya, sannan ya mutu. Kun ga lokacin kuma qamat qiyamatuhu ko? Wannan kiyaman sai ya zama bin nisbati ila mautihi, man mata qamat qiyamatuhu. Duk wanda ya mutu ai kiyaman shi ta riga ta tsaya. Duk wannan ko shekara miliyan 100 zai a kabari, zai gan shi kaman abin nan, to zai dawo duniyan ne? Daga nan bai da wani rayuwa ta baya, sai dai ya jira sakamako. Saboda jiran sakamako yake, kaga ko kiyaman shi yake jira, yana jiran kawai a mai sakamako ne, ko mai kyau ko mara kyau. Saboda haka wannan su ne. Amma akwai fassarar da take kan zahiri, ita ce wacce take cewa na biyun, cewa ba a kashe shi ba, zai yi ta shan azaba ne ga dalilan mutuwa, amma an ƙi barin shi ya mutu. Haka za a yi ta mai har kiyama ta tsaya, saboda ba inda aka ce ya mutu a hadisin, ko akwai inda aka ce ya aka kashe shi sannan aka nitse shi da ƙasa? Babu ko? Saboda haka a ɗauki magana akan zahirin shi shine asali, cewa sai da aka kashe shi sannan kuma aka ci gaba da mai azaba. To wannan zai zama an yi wani ƙari a ciki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai faɗe shi ba a ciki. Yana buƙatan wani nassi kuma da zai tabbatar da cewa sai da aka kashe shi. Da kwai riwaya da ta tabbatar da cewa sai bayan ya mutu sannan aka ci gaba da jan shi ƙasa kuma, Don a mai azaba na barzakh. To kenan wannan azaba azaba ne wanda muka sani, wanda ake ma kowane mutum a duniya, sai Allah shi ya mai azaba. Kun ga wannan na nuna mana nuna ƙaramin abu ne wannan? Ba ƙarami ba ne. To me zai sa ɗan adam ya samu ni'ima kuma ya zo kuma baya jiji da kai, ya ɗauka cewa wannan ni'iman ba ƙoƙarin shi ba ne, zaɓi ne na Allah? Wannan sai ya san ƙaddara. Allah ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Da Allah ya koro maganan ƙaddara, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Ya Allah ce likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ayoyi da ke nuna Allah baya son mai takama, mai girman kai suna da yawa. An gane ko? Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda walan tablugha al jibala tula. Allah na magana da dan adam ya ce ka daina tafiya a bayan ƙasa kana takama kana isa, ba za ka iya huda ƙasa saboda tsaban girman kai ba. Kuma in hura hanci ne da ɗaga kai ba za ka kawo duwatsu girma ba. To me kuma na ji da kai? To innan adam ya gane cewa samun shi da rashin shi da duk wani baiwa da Allah ya mai na halitta ne, na kaya masu kyau ne, Allah ne ya zaɓe shi ya bashi, ba iyawan shi ba ne. Kuma Allah ya wajabta mai wani abu cewa in ya baka kai me? Ka gode mai ko? Sannan kuma in ka gode mai din shine zai ƙara ma. Kuma har ya ce wa qalilu min ibadiyash shakur, dama kaɗan ne cikin bayi ke godewa. Kuma ka san irin waɗannan nusus, hadisai da ayoyi da ke zargin girman kai, zaka fahimci haɗarin girman kai. Kuma zaka iya gane cewa duk sanda Allah ya baka wata ni'ima to kana cikin haɗari da jarabawa. Saboda a lokaci kaɗan ne Allah ke musu ni'ima, ba za su zo suna takama da kansu ba. Wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Kun ga girman kai ne ya kwashe shi game da ni'iman da Allah ya mai. Ya ga gona ta yi kyau sai yake cewa ma wannan ni'iman har abada ba za ta ƙare ba. Tunda dai ya samu experience, ya iya, ya san sirrin noma yanzu shikenan. Ba wani lokaci kuma yanzu kawai zai ta ƙirga riba ne. Ya manta cewa shi yake zuwa ne in ƙwayan ƙasan ya haɗa ya haƙa ta shi ke fito da ita. In ka birna ba ma wanda ya kamata ya san ƙuduran Allah kamar manomi wallahi. Ya san cewa komai na rayuwa ikon Allah ne. Ya san duk arzikin da ya samu game da noma Allah ne ya ga dama ya bashi. Saboda shi fa zai je ya birna ƙwaya ɗaya a ƙasa ne cikin duhun ƙasa. Daga nan ba wani abu da yake zuwa ya dinga sa mata take girma. In yayi wani abu kan tafaso ƙasa ya san za ta faso ko ba ta faso ba. Za su iya noma iri ɗaya da wani, su sa taki guda, ƙasa guda, makwabcin shi ne ma, komai nasu ɗaya. Sai ya kwashi buhu 500, wancan manomin ya tashi da 150. Kuma ƙila ya fi shi kula da gonan. Akwai shekaran da manoma za su ga suna sa rai da arziki mai yawa, saboda yabanya ya yi kyau, ruwa ya kai yanda ake so. Wani ma idan ya zo ana girbin sai ya ce a sau mai buhu 100, buhuna 100 empty. Saboda yanda ya kalli abin da yanda su ma ma'aikatan za su ce, Alhaji a kawo buhuna aƙalla 100. Daga ƙarshe sai rasa yanda zai kwana da sauran. In ya ji an ce Alhaji fa an samu ragowar buhu 60, buhu 60, 40 kawai aka ɗinke. Sai ya rasa to ya za a yi a juya, yana jin kunya ma ya za a yi a shi yasa wasu ko an ce ku kawo buhu 100 ya ce to ga 50 tukuna, idan an cike ya yi magana. Saboda wallahi wani albarkan fa wurin ɗinkewan Allah ke zare shi kuma. Gashi ya cike wuri na bara in ya cika masallacin nan misali an ɗinke buhu 100, na bana ya cika har waje. Kun ga ku ce a kawo buhu 100 da kaza ko? Wallahi in Allah ya ga dawa sai ku zo ku ɗinke 60 ko 50. Wallahi a kowane gaba Allah na iya cire albarkan abin da ka noma a kowane gaba. Sai ka ganta a gida kawai kuma an ɗinke ta a buhu. Duk wani expectation na ɗan adam game da arziki ya wuce tunanin shi. Allah ne kawai. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shi yasa komai na rayuwa ka roki albarkan shi. Ba yawa ba, yawa kumfa ne. Amma in Allah ya albarkaci abu kowane iri ne, to zaka sha mamaki ko da ɗan kaɗan ne sai ya biya buƙatu masu yawa. Wani abin ka gan shi mai yawa ba zai biya buƙata ko da guda ɗaya ba.
Saboda haka mu kiyaye girman kai, mu gane duk ni'iman da Allah ya maka, to abin da ya wajabta maka shine ka yadda cewa shi ya baka, kuma ba dan ka fi wani ba ne, kawai ya zaɓe ka ne da baiwan shi. In kai malami ne, kai ƙwararren likita ne, in kai kyakkyawan saurayi ne, ke kyakkyawan budurwa ce, kana da arziki, mai kuɗi ne kai, kowane irin baiwa Allah ya maka, ka gane ba wai ka fi kowa ba ne ya baka. Kuma abin da ya lizimta maka shine ka gode mai, kuma kar ka yi girman kai, kar ka nuna ma 'yan uwanka kai daban kake saboda Allah ya baka wannan arziki. Shine zaka samu rabo, kuma Allah ya yi ta riɓanya wannan ni'iman da ya maka, ya ta ƙaruwa, ya bi jikoki, ya bi tattaɓa kunne. Allah ya tsare mu. Sai kissa ta gaba, qissatul mar'atil makhzumiyya, kissan wata mace wacce take daga Banu Makhzum, wani kabila ne, manyan kabilu ne daga cikin babban kabila ce daga cikin kabilu na Qurayshawa. Zamu ji me ya faru da ita. An Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, anna Quraishan ahammahum sha'nal mar'atil makhzumiyya. Lallai Qurayshawa al'amarin macen wannan matan wacce ta fito daga Banu Khuzaim Makhzum, al'amarin sun ɗauke shi da mahimmanci sosai. An gane? Al'amarin ya yi matuƙar tayar musu da hankali, sun ɗauke shi very serious. Wace mace ce? Allati saraqat, wacce ta yi sata. Wani irin sata take yi? Akwai riwayoyi da suka bayyana irin satan da take yi. Tana zuwa ne sai ta yi aro wurinka, ku bani aron tukunya, zan dawo muku da shi gobe. Goben ka je ka karɓa bata kawo ba, ko jibi ka koma ka ga shiru, kawai ta ce wanne tukunya? Ni ban baka tukunya ba. Sai ta yi musu, ta ce ƙarya kake yi, waye shaidanka? Sai kuma ta san inda aka nuna mata an yadda da ita, sai ta je sai ta yi ha'inci, sai ta ce a bata aran kaza, ta yi ta aran kaya. Sai an zo sai ta ce a ita bata ari kayanka ba, ta yi musu. Kuma saboda amincewa ka yi da ita, baka kafa hujja ba, baka da shaidu. To ta haka take tara kayan mutane, take sace kayan jama'a. Kun ga wannan zamba ne cikin me? Amma annabi ya kira ta ita ma a matsayin, aka ce allati sarakat, ko aka kira ta da me? Barauniya. Faqalu, sai suka ce su Qurayshawa, saboda da aka kama ta akan wannan laifin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mata haddi, za a yanke hannunta. Annabi mata ya ce za a mata hukunci na wacce ta yi sata. Faqta'u aydiyahuma, ko wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Annabi ya ce to haddi zai yi aiki yau a kanta. Gata kuma tana cikin kabila wanda mai daraja, cikin dangi masu daraja. To suna ga cewa in aka yanke ma wata daga cikin kabilansu hannu fa an tozarta su. Sai al'amarin ya dame su, suka ɗauke shi da mahimmanci. An gani? Faƙalu, suka ce man yukallimu fiha rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wa zai je yayi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam game da al'amarinta? Bai kamata a yanke mata hannu ba, annabi ya duba. Saboda haka aje a yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka tattauna waye ke da darajar da zai iya sa annabi ya sauko daga wannan ra'ayin nashi. Faƙalu, sai suka ce wa man yajtari'u alaihi illa Usama ibn Zaidin. Ai ba wanda zai iya mai wannan ƙarfin halin ya tinkare shi sai dai Usama ibn Zaidin. An gane? Sai Zaid ɗin nan shine Zaid ibn Harisa, wanda yake bawa ne na Khadija radiyallahu anha, matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ‘yanta shi, ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi, ta ba annabi shi, annabi ya ‘yanta shi. An gane? To sai ya zamto annabi na son shi sosai, yana ma annabi hidima, ya saba da yi ma annabi hidima. Kun fahimta? To ɗan shi ne wannan, shi Zaidu ɗin, a shi Usama. Soyayyen da yake ma Zaidu ita ta biyo kuma ya dinga son ɗan shi Usama. An gane? Aka ga yanda yake annabi yake ji da Usama, sai aka ce ai ba wanda zai iya tinkaran annabi sai dai Usama Ibnu Zaidin radiyallahu anhu, hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ai masoyin annabi ne sallallahu, dan gaban goshi ne, saboda haka kawai a same shi.
Fakallamahu Usama, shi ko Usama da aka same shi kawai sai ya dinkari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakallamahu, sai ya mai magana, ya je ya nemi ceto cewa Annabi a ɗaga ma matan nan kafa, daga babban kabila ta fito fa, bai kamata a mata haddin nan ba, shi a ganin shi kaza kaza, ga abin da Qurayshawa suka ce. To me yasa ba su je? Shi darajan Usama a wurin Annabi ya wuce darajan Abubakar? Ya kai darajan ma Abubakar? Ya kai darajan Umar? Ya kai na Ali? Duk bai kai ba ko? To me yasa suka je wurin Usama? Eh, me yasa ba su je wurin waɗannan ba suka je wurin Usama? Kun san an ce kura ma ta san gidan mai babban sanda ko? Za ta leƙa? Eh, ai sun san duk hukuncin da Annabi ya yanke, to zai yi wuya ma a je wurin Abubakar kuma a samu sassauci. Zai yi wa a je wurin Umar a samu mai sassauci. Zai yi wa a je wurin Aliyu a samu mai sassauci. Za su ce ai bakinsu ɗaya, haka ne? To wasu kuma malaman suka ce zai iya yiwuwa cewa sun je wurinsu sun ga ba sauƙi, sun fatattake su, sannan suka dawo wurin shi. Wasu kuma suka ce a sun ga shi saurayi ne, bai da tajriba, bai kai su lizimtan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, an gane? Saboda haka bai da gogayya da tajriba da yawan shekaru kaman sauran, za su ga shi za su fi saurin shawo kan shi, an gane? Almuhim dai sai suka samu suka je wurin shi, kuma sai shi ya tinkari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa cewa a tashfa'u fi haddin min hududillahi ta'ala? Yace kai Usama, kai ne zaka dinga neman ceto game da haddi daga cikin haddoji na Ubangiji? Allah ya ce ga hukunci, kai zaka zo ka nemi sassauci? Sun maƙama, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam atake ya tashi ya fita. Fakhtataba, Annabi ya zazzafan huɗuba, ce a tara mai sahabbai. Take ya fara huɗuba. Faqala, a cikin huɗuban yake cewa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, lalle abin da ya halakar da waɗanda suka zo gabaninku, annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu taraku, sun kasance idan mutum mai daraja yayi sata a cikin su sai su ƙyale shi, ba za su tsayar mai da haddi ba, ba za a hukunta shi ba. Wa idza saraka fihim ad-da'if, idan ko mutum mai rauni talaka yayi sata, aqamu alaihi al-hadda, sai su tsayar mai da haddi, a hukunta shi gaban kowa, saboda wulakantacce ne, bai da kowa. In kana da kowa kuma sai ayi shiru, kowa yayi gum, ba za a tsayar maka da haddi ba. Sai Annabi ya ce waimullah, ya ce na rantsi da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sarakat laqata'tu yada. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da Allah nake rantsuwa, da a ce diyata Fatima, da Fatimatu diyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, Annabi ya ce laqata'tu yada, wallahi da na yanke hannunta. Kun ga an musu na me? An kai ƙarshe ko? An tauna tsakuwa kenan. Kun ga Annabi ya ce ko da ƴar shi ce ta yi sata, ai ƙarshen daraja kenan. Haka ne? Ba shi ne jakadan Allah ba? Ba a cikin annabawan ba kaman shi ko? Shi ke faɗi ya yanku ko? Ya ce to wallahi da ƴar shi za ta yi sata, Annabi ya ce sai ya yanke hannunta. Wannan shine gayan adalci na musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mana, yake nuna mana, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. An fahimci wannan? Kun ga wannan ya nuna mana cewa al'umma idan tana son zaman lafiya, ta hau turba na gari, ya zamto an samu walwala da tsaro, to sai ya zamto kowa ya yi laifi a hukunta shi. Talaka da mai kuɗi ya yi laifi a hukunta shi, yaro da babba, doka ta yi aiki a kan shi. Duk al'umman da ya zamto dokansu tana aiki ne ga mare ƙarfi, ta yi ƙin aiki ga mai ƙarfi, to wannan al'umma sun halaka sun gama. Wannan kuma halin da muke ciki kenan. Babu wani laifi da za ka yi a ƙasan nan, duk girman shi, duk girman shi, doka ta yi aiki a kanka sai in baka da kowa ko kai ba kowa ba ne.
Haka ne ko? Haka muke ciki jama'a ko? To wannan shine sirri na rashin zaman lafiyarmu. Da ana tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro, da an zauna lafiya. Kuma ko al'umma kafira ta ɗauki wannan format ɗin sai ta zauna lafiya. Ba haka ake banza duniya? Kafiran sun ɗauki dokan, mu mun yi banza da ita. Sai ku ji China ku gani mana, akan nawa ake kashe mutum? Kuɗin da bai kai ya kawo ba za ku yi an ce an rataye wani minista saboda ya ɗauki wani kuɗi wanda a Najeriya in ya ɗauki wannan ma ai bai yi komai ba. Kuma Najeriya in kaga kayi sata amma doka ta yi aiki a kanka, kaɗan ka sata, kaɗan ne. Waɗanda suka ma hukuncin sun ga ba inda su lasa su ma, wawa ya saci kaɗan, to mu me za mu ci, me zai ci, kawai a kama a ɗaure shi sai a manta da shi. Amma ka ga mutum ya zo ya saci biliyan 100 kaza, sai ya zo kotu yana takama yana hura hanci, kuma wallahi har alkali bai isa ya mai komai ba. Sai ka ga anya ta ɗage-ɗage har ku manta ku gaji da bin shari'an. Sai ku an ce gashi ma a ƙasan waje an ba da belin ɗin shi. In ban manta ba, a kotu guda a ƙasan nan, a Lagos, aka ce an zo da wani ya saci akuya, aka tura shi prison. He ga wani wanda yake ya ci kuɗin fansho billions, an ba da belin ɗin shi, kuma aka ce ya biya ko miliyan 4 ne ko miliyan 400 ne, billions ya sata fa. Wai an ci shi taron ko biliyan 4 ne ko 40 biliyan ne ko wai ka saci billions, wai sai a ci ka taron abin da bai kai 1 cikin 10 na kuɗin da ka sata ba. To me ake nufi? Ka tafi kawai kenan. In ka ba da ba shi kenan ba? Kuma kullum a ƙasar na ana ce belin kyauta ne, kyauta ne beli ko? To kun ga wannan beli ɗin in yayi ina za a sa shi? Kun ga tunda ya ɗebo da yawa, haka ne? To kaga za a ci, mutane za su samu, to wallahi ba zai ɗauru ba. Eh? Cewa akwai dokan? A ƙasan ma? Kai, gaskiya dokan Allah, dokan ɗan adam, dokan ɗan adam akwai gyara, ko ba haka ba ne? Ku duba ba. Allah ya sa mu dace. To wannan shine sirri na rashin zaman lafiyarmu, rashin aikin doka. A ko ina ne fa, kai wallahi har a gidanka ma in kai gidaje ma na mutane fa, za ku ga wanda duk yayi aka mai faɗa bai da ko sisi. A gidan talaka aka ga wallahi mai kumban susa ba a mai faɗa. Dai abin da ya ga dama halal ne. Amma ko ustaz ɗin gidan ne, shine ustaz ɗin gidan, sai ya zamto bai da ko sisi. Wallahi abin da bai kai ya kawo ba ma za a yi ta hantaran shi ana mai masifa. Kuma ƙaninka ma wallahi sai ya nemi ya aike ka. Ƙaninka ko ya ma faɗa, ko ba haka ba ne? Sai ka ji an ce wani na Lagos wai ba za a sa ranar aure ba sai ya dawo, kuma shine autan ɗakin. Me yasa? Shine mai kuɗin ɗakin. Ku kuma ga kunan ku ne 'ya'yan fari, kun cika kai da sanko ko kun cika kai da furfura, amma wai duk ku ba ku isa ku sa ranar aure ba sai ya zo. Komai namu ya zama kuɗi kawai, wai kana da kuɗi kai komai ba komai. To ya za a yi mu ci gaba? To amma ku lura ƙasashen da ba musulmai ba sun ɗauki koyarwar musulunci ta wasu ɓangarori sun zauna lafiya. Har sun fahimci wai in dai doka ba ta yi hukunci kan wasu ba to ƙasa ta lalace. Kawai sai suka ɗauki doka, kowaye kai, ko shugaban ƙasar ne aka tabbatar ka ci hanci sai an rataye ka. Ba su zauna lafiya ba? Ba su ci gaba ba? Amma mu ina, a gidajenmu ma mun kasa yin dokan. Wani ne ya matsa maka ya ce ka dinga irin wannan rashin tsarin a gidanka, ka dinga sa hukuncin ma da son zuciya. Amma mu kullum mu dinga ce an ƙi mana shari'ar musulunci. Ku fara ta a gidajenku mana. Dama ina ake shari'ar musuluncin? Ai musuluncin ma ba so yake a yi ta yanke hannunku ana kashe ku a kotu ba ko? Abin da ake so in kuka bi dokan, ai dokan tana so ku bi ta ne ku zauna lafiya. To da kowa zai bi ta fa, da ba a zauna lafiya ba? To kun gani abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da diyarsa ce za ta yi, sai ya yanke hannunta. Ma ku duba EFCC tunda take Fallasa mutane, ake fallasa mutane a ce wannan ya kwashi tiriliyan kaza, wannan ya kwashi biliyan, wai ko ga an zo ko hannun shi an yanke gaban kowa. To irin waɗannan fa musulunci ma ya tanadi dokan da ya wuce yanke hannu. Wai ana yanke hannun ɓara, wallahi wani in ya san in ya saci miliyan 500 hannu ɗaya za a yanke mai, wallahi ya yadda. Kai wani fa da ya san inda zai je ya ba da hannun shi a bashi miliyan 5 zai je a wannan, ba haka ba ne? To wannan irin hukuncin da za a mai kenan, ya saci wannan kuɗin sai a ce a yanke mai hannu. Kuna ga wani ba zai sata ba shi ma in dai hannu ne a yanke. Shi yasa musulunci ya tanaji wasu doka wanda suka fi wannan tsanani. Inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Kun ga da yusallabu aw yuqattalu su ne na farko ko? Duk kisa ne. Na farkon ma ai yafi muni, gicciye ka za a yi a rataye ka gaban kowa, shine an yusallabu, yanda cross take a sa ka a kashe ka. Kun ga kisan wulakanci ko? Aw yuqattalu, ko kuma a musu wani irin kowane irin kisa, ko a yanke musu hannu, a yanke wannan kafan, a yanke wannan kafan nan da kafan hagu hannun dama, ko a kore su a ƙasan in koran shi ne. To akwai wanda in ya bar ƙasan ma ya fi tsiya. To ire-iren su alƙali an bar mai a musulunci, he ya duba. Da Allah mutum zai saci tiriliyan 1 wai a cewa a yanke hannun shi? Wannan in rayuka 100 yake ba kashe su duka za a yi ba? Ko ba haka ba? Amma ka ga yana takama, yana nuna isa, yana tafiya da convoy ana bin shi a baya. To wani irin ƙasa ne? Ni a tarihi fa wallahi ban taɓa jin labarin irin ƙasanmu ba. Ko ban taɓa jin ko in karanta labarin mutane irin na ƙasar nan ba. Waɗanda za su yi masha a su yi zunubi ba sa damuwa, ba sa tuna ubangijinsu. Shi yasa ga ibada ana ta yi amma la tanha anil fahsha'i wal munkar. Kika ji ana takama ba wanda ya kai 'yan Najeriya tsai da sallah. To tsai da dokan Allah fa, tsai da haddi na Ubangiji fa, wa ya kai? Mun fi kowa ko? Zinace zinace fa, caca fa, rashin tsari fa, rashin girmama na gaba fa, duk a duba wayannan su ma mana. Rashin biya ba da zakka fa, duk sai a duba ko? Ko ba haka ba ne? Allah ya tsare mu. To shi yasa ai in sallan dalle ana yin ta da kyau, Allah ya riga ya faɗi kuma wa huwa asdaqul qa'ilin ko? Allah ya fi kowa gaskiyan zance. Inna salata tanha anil fahsha'i. An yi ta da kyau, an tsaida ta yanda Allah ya ce. To amma mu matsalan mu kullun sallan ake yi ana rintima shi, amma kuma baya hana mu munanan ayyuka. In ka ga mutane a sallah kai dai kawai ka gansu, kakkabi mutum ba a tonawa, ya gama sallan ya tafi, amma in yayi wani buga wani abin sai ka ɗauka bai san hanyar sallah, bai ma taɓa kallon gabas ba. Allah ya shirye mu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fatalawwana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskan manzo sallallahu alaihi wasallam ta canza launi, fuskan annabi ta yi ja. Faƙala, annabi ya ce, atashfa'u fi haddin min hududillah, shin zaka dinga neman ceto game da haddi daga cikin haddoji na Ubangiji? Qala Usamatu, sai Usama ya ce, istaghfir li ya Rasulallah, ka nema min gafara ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka nema min gafaran Ubangiji. Ya yi itirafi, ya yadda cewa abin da ya yi meye kuskure. Ashe ba a neman ceto game da haddi na Ubangiji ko? Ma sai ka yi mamaki, za a kama kasur gumin ɗan fashi ko kasur gumin kidnapper, wallahi in ka laɓe ka ga masu zuwa neman belin ɗin shi, sai ka sha mamaki. Masu waɗanda ake ganin mutuncinsu ne, 'yan sawun gaba a sallah, ashe su ne suka ɗaure shi ta mau, su ke neman a sake shi. Masu doka ma a hannu za ka ga su ne suke bi a sake ɗan ta'adda. To ya za a yi a zauna lafiya? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara nuna mana dama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da waye za mu yi koyi? Da annabi ne. Shi yasa ya nuna mana yanda ake yin abu doka. Doka tana fara daga gida ne.
Shi yasa ya tashi, da ya tashi misali sai yayi da diyar shi cewa da za ta yi sata da ya yanke hannunta. Saboda haka sai Usama yayi sauri ya gane yayi kuskure, ya fahimci lallai da ya san ma haka yanda yake da Annabi ke ganin girman shi yake son shi, za su ja mai fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zo. Saboda haka kawai sai nan da nan ya roƙi gafaran manzo sallallahu alaihi wasallam, ce kuma ya nema mai gafaran Allah. Qala, ya ce thumma amara bitilkal mar'a fa qudi'at yaduha. Sannan Annabi yana gama huɗuban ya ce ina matan nan, aji a yanke hannunta. Kuma aka yanke hannunta, kuma aka zauna lafiya. Akwai wanda zai ƙara? Ba ƙara ruwaito an yanke hannun wani kuma a bainin jama'a ba. An fahimta? To da an ƙyale ta fa. Amma mu sai ka ga fa sai an zo ma wasu ma sai an faɗi hukuncinsu, an ce hukuncinsu na kisa ne. Wata ran shekaru can sai ka ji an ce an yafe musu. Ka ji abin kaman wasan 'yan yara, kaman kwaikwayo, kaman wasan kwaikwayo. Duk a ƙasar nan. Ni fa yanzu ko wani abu nake tunani, ban sani ba, in ba daidai ba ne ku gyara mu. Ni ina ga a ƙasar nan ni duk wani abu impossible is possible. Na yi daidai? Ko akwai wani abu da wani zai tuno impossible ne kuma is impossible a ƙasar nan? Eh? Wallahi duk wani abu da ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba, an ce min a Najeriya ya faru, wallahi zan yarda. Saboda lalacewa mu ya kai ƙarshe. Kuma wallahi karatu fa ana yin shi ba. Ana karatu na addini kuma. Ba inda ake zafin addini duk duniya, kaji an ce ma har ana yaƙi tsakanin Kirista da Musulmi, haka ne? Kun taɓa jin irin wannan a wasu ƙasashe ba musulmi, ba Kiristocin, ba Musulmi, ba Yahudawa, ba kaza? Kun taɓa jin ana irin muyagun yaƙoƙa tsakanin wai addini da addini kamar Najeriya? Sai ku ji an ce Kirista da Musulmi an yi ba ta kashi, an kashe mutum ɗaruruwa kaza, wai duk saboda kishin addinin. Kai Najeriya, ɗan Najeriya kana so kai winning ɗin shi, ka yaudare shi, to ka haɗa shi da addini. Yanzu nan zai zaka ci nasara, haka ne? To amma me yasa kuma koyarwan addinin baya shiga jikinmu? Sai san addinin kawai a baki, amma koyarwa na addinin wallahi da yana bin jikinmu da mun zauna lafiya a ƙasar nan. Da baka taɓa jin wani harka, kai jami'in tsaro ma da ba za a dinga ba su bindiga ba. Jami'an tsaro dai su riƙe kulki da dorina. Ai in ka je wasu ƙasashe ba za ka ga jami'in tsaro ɗan sanda ya riƙe ma bindiga ba. Yana inuwa ya ɗan riƙe kulkin shi, za ka zo ka same shi da kanka ka yi laifi. Kuma ka ba da ya yi clearing ɗinka sannan ka wuce. Yana kwanci a inuwa, za ka faka ka zo ka same shi. Shi ne oga, kuma ba bindiga ba komai. To amma a Najeriya ‘yan agaji ma ba su ƙi a ba su bindiga ba. ‘Yan agaji wallahi ba su ƙi a ba su bindiga. Yanzu wai mai bindigan ma wani tsoron shi ake yi? Wallahi bindigan ma ta zama kaman wata abin nan, bindigan ‘yan yara. Saboda an daina ganin kwarjinin bindiga kwata-kwata. To kuma wannan na nuna yawan ayyukan laifuka ne da ake aikatawa. Allah ya tsare mu. Kuma wai laifin inda yake baka mamaki, ba babba ba na sama ba na ƙasa, kowa ya shantake. To wannan fa shine ba dan alfarman addu'an manzo ba sallallahu alaihi wasallam, irin shi ne Allah ke narkar da al'umma gaba ɗaya. Allah ya nitsar da su, ko a musu ruwan azaba ta sama ta ƙasa, ko a yi musu wata iska da ta tsitsinka su. To amma mu kullum, ni dai gaskiya mutane na Najeriya kullum in kana bi aka baka assignment aka ce research ɗinka kan mutanen Najeriya ne, ka fitar da wani hanya wanda za a magance matsalan, ko da wata 'yar ƙabila ɗaya a ɗauka a Najeriya a haɗa ka da ita ka yi project, a baka shekara 200 kawai ma, sai ka mutu baka samo solution ba. Allah, kana fito da wannan ka gano matsalan, sai kaga sun fito da sabuwar matsala gobe. In ka gano hanyar nan ne gobe, kaga sun canza hanya. In ka gane wannan cutan gobe sabon cuta za. To a Najeriya ka taɓa inda aka ce har harkan lafiya da ilimi ya ana cuwa-cuwa a ciki? To talaka ne da talaka fa wai Sai talaka ya ɗauki man gyaɗa wannan, wai sai a yi mix ɗin shi da engine oil. Man gyaɗa fa, sai a ɗiba engine oil sai a sayar maka kuma da shi a matsayin man gyaɗa, ka je ka yi suya da shi. Kai, ku duba fa dan Allah. To in ka sha na kwana 2 dan ya yaranka, ya iyalanka? Wai saboda shi man gyaɗan yana tsada, shi kuma man wancan man yana araha, sai a samu kaman 50 liters, sai a samu a yi mix, sai a samu engine oil 15 liters, sai a haɗa da 35 liters na man gyaɗa, a kurkuɗa, sai a sayar ma da mutane. Kai ba janareto ba, wallahi, kai ba mota ba, kai ba jicen ba, malam, kuma kai ta fitar da hayaki kenan. Sai ka ga to wannan wani irin basir ne ba za a samu ba. Shi yasa ake cewa mu ko mun fi ko ina basir. Wallahi mu muke sa ma kanmu, ha'incin mu ne ya wuce inda ake tunani. Ka duba wannan fa, wallahi zai iya kashe al'umma. Wannan da a ce za a sa ma kowa fetur a bashi ashana, sai ya kyasta, tunda kisa ne a fili wannan. Allah ya tsare mu. Saboda haka Allah ya shirye mu, ya gyara mana ayyukanmu. Allah ya ba mu ikon gyara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. In Allah ya kai mu gobe, Malam Tajuddin gashi can, Malam Abdullah Tajuddin zai karatu gobe da jibi. Gata da citta ni zan daura. An fahimta? Gobe da jibi Malam Abdullah zai karatu. Malam Abdullah Tajuddin. Wani littafi malam? Ya ce akwai eh? Eh? Alwasiyatu shar'iyya. Okay, wanda ka fara? Eh, ku to kun ji ya taba fara wani littafi alwasiyatu shar'iyya, bai kammala ba lokacin kamar malam yayi tafiya ne ko? To ita ce he a kakkabo ta a zo da ita gobe da jibi. Gata kuma zan dasa zuwa Juma'a. In Allah ya kai mu sati mai zuwa ma haka, kun san yanayin al'amuran struggling ɗin. Dole kowa ya ɗan dinga ɗan samun hutawa.